Kotun Majistiri mai lamba 21 da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan ta yanke wa matashin nan Umar Hashim, wanda aka fi sani da Tsulange, hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan gyaran hali da tarbiyya ko biyan taron naira 80,000. Kotun ta yanke wannan hukuncin ne bayan samunsa da laifin rashin ɗa'a, inda aka same shi ya tara titin Fage yana wanka sanye da rigar mama a gaban jama'a. A cewar kotun, bayan biyan tarar, Umar zai kuma biya naira 20,000 a matsayin kuɗin wahalhalu ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano wadda ta shigar da ƙararsa. Bayan kammala zaman kotun, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba Al-Mustapha, ya bayyana gamsuwarsa da hukuncin, yana mai cewa hakan na daga cikin matakan hukumar wajen yaƙi da mummunar ɗabi'a a bainar jama'a. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta tabbatar da kama fitaccen mai shirya fina-finan nan Umar UK bisa zargin karya dokokinta. Kakakin hukumar Abdullahi Sani Suleiman ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya aika wa manema labarai. Ya kuma bayyana ƙalubalantar ikon hukumar a matsayin babban dalilin da ya sanya hukumar ta kama shi. Umar UK ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta yana ƙalubalantar ikon hukumar. Bidiyon da aka wallafa yana ɗauke da iƙirarin cewa babu wanda zai hana shi saka fina-finansa ba tare da tantancewa ba, lamarin da hukumar ta ɗauka a matsayin cin zarafi da karya doka. A cewar sanarwar, hukumar ta musanta zargin da wasu ke yi mata na cewa tana zagon ƙasa ga masu goyon bayan gwamnatin jihar Kano. To a nan kuma, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya musanta ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Shekarau ya bayyana hakan ne a yau yayin hirarsa da manema labarai.
Mu ba ma tare da wannan haɗaka, kuma muna kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Kano a su kwantar da hankalinsu. Muna nan a jam'iyyar PDP, kuma insha Allah jam'iyyar PDP za ta ci gaba da haɓaka tare da nasara insha Allah.
Ya ƙara da cewa zance ne marasa tushe bare makama ake yaɗawa, amma har yanzu suna nan a cikin jam'iyyarsu ta PDP.
Shi ne na shaci faɗi, kuma tun farkon tattauna wannan mun bayyana matsayar mu cewa muna nan a cikin jam'iyyar PDP, kuma aniyar mu shi ne babu wata jam'iyya da ba ta samun ƙalubale a lokaci zuwa lokaci. Wani ƙalubale da ke cikin jam'iyyar PDP, ana nan an haɗa hannu guri guda don a maganta shi kuma tafiya su daidai. Mun muna ganin jam'iyyar PDP tana nan a matsayin jam'iyya, kuma Allah ya bai take da nasara bi iznillah.
To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Umar Idris Aliyu.